Karmakallah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
To, dangane da ci gaba da tattauna da muke yi akan kimiyya a musulunci, muna taɓo ɓangarori daban-daban. Duk da wancan mako da ta gabata mun tattauna ne dangane da ainihin cilla na'ura da ainihin China ta yi na Luna. To, yau za mu ci gaba da sauran shirye-shirye muka da muka saba. Al'umma suna magana ne akan cewa akwai annabawa a alien, ma'ana wato su ma an turo musu manzanni. To, duk da an ɗan yi brushing, ya ɗan taɓa abin ne haka nan fisha, to al'umma sun ƙagu su ji yaya ainihin wannan bayani yake. Bismillah.
To, ai al'amuran Allah abubuwa ne wanda yake fa ya wuce hankali. Sai dai mutum kada ya tsananta bincike ko zurfafa abubuwa, yana iya zama masa matsala. Addinin Musulunci is very simple. Abu ne, addini ne mai sauƙin al'amari. Ba a so mutum ya rinƙa tsananta ma kanshi ga abin da ilimin shi ko kuma ƙwaƙwalwan shi ba za ta iya ɗauka ba. Allah ya yi magana can baya, mun yi magana a kan Allah na da annabawa da yawa kuma yana da manzanni da yawa. Ƙur'ani ya ce walaƙad arsalna rusula min qablika minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Hakika mun aika annabawa manzanni, mun aiki manzanni a gabaninka annabi. Ana fa magana ne da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Cikinsu akwai wanda muka baka labari, a cikinsu kuma akwai wanda ba mu baka labarinsu ba. Can baya mun yi irin wannan aya, amma wannan ayan ta ɗan sha bamban da wancan ayan. Saboda Ƙur'ani, saboda mu'ujiza na Ƙur'ani ɗin, to sai kaga ana ta repeat ɗin wasu abubuwa na sentence ko kalmomi haka, amma kuma za ka samu bambanci a ciki.
Na ma'ana ko
Na ma'ana. To, saboda haka wannan yana nuna mana kenan annabi ma bai san waɗansu manzannin ba. Sai ya ce kuma wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Babu wata al'umma face manzanni sun wuce cikinta.
In aka ce al'umma, ba a faranta ɗan adam kenan, a halittan Allah gaba ɗaya kawai.
Halitta.
Na'am.
To, saboda haka wannan ayan tana nuna mana cewar kar kai mamakin a cikin halittun Allah ba za iya ɗan kaɗan ne mutane za su iya sanin akwai su. Don haka tunda ya ce ya aika, babu wata al'umma face ya aika musu manzanni kuma sun wuce. Wato abin ya taho da yawa kenan, zamani bayan zamani, zamani bayan zamani. La ya'lamu adaduha illa Allah, ba wanda ya san yawan su sai Allah. Ai mun yi magana cewar akwai annabawa da yawa da aka yi, to kuma mafi yawanci an yi su ne cikin Bani Isra'ila. In baka manta ba, mun taɓa magana can baya da su Sama'ila Mabo da su Alhaji Habibu akan wani annabi ana ce mai Annabi Daniel. Har mun ce za mu zanna, za mu samu lokaci za a yi program musamman a kan shi. Yana daga cikin daɗaɗɗun annabawan Bani Isra'ila.
Kuma haka sunan shi yake.
Haka yake sunan shi. To, saboda haka sai Allah ya ce walaƙad ba'asna fi kulli ummatin rasula. Hakika mun aiko manzo a kowace al'umma. Wayannan fa duk ayoyi ne. Amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallama shine shugaban annabawa a ainihin yadda tsarin Ƙur'ani ya zo da bayanin musulunci. Sannan can baya an mun yi magana da Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, da Annabi Ibrahim, da Annabi Musa, da Annabi Isa, da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, duk an yi bayani can baya. Aka ce to duk wancan annabawa abin da aka ba su Na wasiya ce aka ba annabi. To wayannan ayoyi suna mana nunin cewa fa akwai annabawa fa bila adadin, Allah kaɗai ya san adadin su. To saboda haka sai ya zamana cewar da Allah ya tashi aiko annabawan nan, sai aiko su a Gabas ta Tsakiya. Me hikima haka? Malamai na cewa saboda gurin na da ni'ima, saboda gurin yana da jama'a da yawa, ba a cika aiko annabi ga ɗaiɗaikun mutane ba, sai mutane da suke in group haka ake aiko, saboda abubuwa suna barkacewa, don ya zo ya saitin mutane. To annabawan nan ma fa duka duka annabawan nan an yi su ne a wannan Gabas ta Tsakiya ɗin. To amma inna bayna Musa wa Isa alfa wa tis'a mi'a wa nifa. Tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa an samu annabawa, an samu shekara 2900 da wani abu. To duk a tsakanin nan fa ana sauka, ana aiko annabawa da yawa ne. Wa baina Isa Muhammadu sallallahu wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tsakanin Annabi Isa kuma da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam 600 sana, shekara 600,000.
6,000 ko dubu ɗari?
600.
Ok, shekara 600 ba dubu ba, yawa.
600. Amma kada ka manta, zamanin Annabi Isa ba yana shi kaɗai ba? To ai an yi annaba zamanin shi.
A wayansu kuma nahiyan daban koko?
A tare da shi.
To kamar yadda aka yi Musa da Haruna kenan.
Wanda ya aika su, ya aike su su je su isar da saƙon Allah.
Kamar yadda aka yi Musa da Haruna, shi ma irin haka ne Isan da
Shi ma akwai annabawa aka kashe, aka je aka kashe su su biyu.
Kamar suwa da wa kenan?
Sai aka sai fa'azzazna alai, Allah ya sai muka ƙarfafa na ukunsu. Aka bayan sun kashe su kuma annabi sai sake aika wani na uku, shine ake cewa Shamu. Zai mutane za su yi mamaki, wato misali a ce an yi annabawa da yawa a lokaci ɗaya. Akwai bambanci tsakanin annabi da manzo. Kowane manzo annabi ne, amma ba kowane annabi ba ne manzo. Do you understand me?
Eh.
To sannan wayannan mutane da Annabi Isa aika guda biyu aka shi, to ya ƙara aika na uku. Ai Ƙur'ani ya ba da labari ne a kai abin da ya faru a wannan lokaci ɗin. Ashe kenan idan Allah na iya tada manzanni, annaba manzanni a lokaci ɗaya. Kaga zamanin Annabi Musa akwai Annabi Musa, akwai Annabi Haruna, akwai kuma wani annabi wanda yake malamai suke ta kai ce na ce a kai a Madayan. Whatever, ko dai Madayan ko ba Madayan ba, akwai Annabi Shu'aib. Kuma duk sun yi zamani ɗaya ai da Annabi Musa ɗin. To Allah ya yi annaba, ba dole ba ne kai ce maka ka ce to wai dan menene, to kuma ya nawa ne?
To ai Allah Allah ba a tambayan Allah.
Wannan hujjan. Ba hurumin ka ba ne. To saboda haka annabawan nan suna da yawa. Tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa an yi annabawa da yawa. Amma abin da yake faruwa shine a manzanni na Allah, wani lokaci shi annabi da muka ce akwai bambanci tsakanin manzo da annabi. Shi annabi shine wanda aka ba shi wasu abubuwa na doka, amma ba a ce je ya gaya ya watsa cikin al'umma.
Wannan abin ya shafe shi ne shi kaɗai kawai.
Yawwa, ba a ce ya watsa cikin al'umma ba. Shi ake cewa annabi. Akwai kuma annabi ne manzo. Shi annabi ne ko manzo ne? To tunda annabi ne kuma manzo, to an umurce shi je gaya mutane. To sannan wasu annabawan kuma a lokacin annabi ɗaya, shi annabin da aka saukar mai da dokokin, cikin almajiransa sai Allah ya fitar da su annabawan kuma su ma su zama manzanni, sai ce su je su jaddada saƙon wannan annabin da aka saukar mai da wannan dokokin.
To haka ake abubuwan suke kasancewa.
To yanzu wannan duk da kake lissafa mana a cikin 'yan adam ne a cikin wannan al'umma.
Cikin 'yan adam.
To kamar na alien ɗin kuma ba.
To ai shine aka ce wa in min ummatin illa khala fiha nazir. Ba wata al'umma face masu wa'azi sun wuce Manzanni sun wuce.
Wato a jimlace wato a jimlace wancan aya shi yake qualifying cewa akwai shi a cikin alien.
Yawwa, saboda haka ai an ce kafin tashbihi ne, akwai annabi kamar annabin, akwai annabi kamar Annabi Ibrahim.
To amma akramakallahu, aljanu su ma suna da nasu annabin, tunda mu kaman ana nuna mana cewa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an turo shi zuwa ga aljanu da mutane ne.
E, lokacin da suka zo, annabi na ya je zai tafi Ɗa'ifa a baɗin Nakal, yana sallar asuba, akwai waɗansu aljanu za su wuce, sai suka ji annabi na karatun Ƙur'ani. Sai suka tsaya suka saurara, sai suka ce ɗan uwansu, "Ku saurara, ku saurara," suna surutu ne lokacin. Sai da annabi ya gama karatu na suka ce, "Ah, to ai wannan shine irin abin da Annabi Musa ya zo da shi." Kaga su sun yi zamani da Annabi Musa kenan.
Wai?
Ka fahimta? To saboda haka kenan a har sai suka yi imani da annabi. Ba lokacin da za mu yi ta dogon magana, amma cikin suratul abin qul uhiya ilayhi, wato cikin suratul uluhiyya. To saboda haka wannan ya nuna cewar malamai suka ce wato kenan tun zamanin Annabi Musa akwai su.
Sai suratul
Kar ka manta akwai su zamanin Annabi Suleiman har yayi mulkin su. Wannan wanda Qur'ani yake ba mu labari, tunda annabi ma an ce an gaya masa waɗansu, ba a gaya musu waɗansu ba. Who are you? Kai waye da zaka ce dole sai ka san su?
Tunda annabin kama da kake Bin addinin da ya kawo mana.
You see?
Ba a shaida mishi da wane da wane da wane ba.
Yauwa, sai dai kawai the only 25, kawai 25 ne wanda Ƙur'ani shi ya faɗa. Waɗanda Ƙur'ani aka mentioning sunansu a Ƙur'ani 25. To amma kuma wannan Ƙur'ani na guiding abubuwa ne, kamar yadda Ƙur'ani ba littafi ne na science ba, amma yana guiding in science.
To su kuma annaba me suke preaching akai na alien din misali?
A'a, to ai kamar yadda muka yi baya can, wa in min kulli shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahu.
Na'am.
Shine ai ko waɗansu, kowane halitta yana bauta Allah, amma ku ba za ku gane yadda yake bautan shi.
Haka su ma akwai irin nasu bauta.
Yawwa, to amma muka ce idan suka shigo duniyar mu, to waɗansu suna shiga cikin addinin Kiristaniti, waɗansu addinin Musulunci, waɗansu tsaya a pagan. Ka fahimta?
Haka.
To saboda haka wannan ba abun mamaki ba ne. Watakila cikin bidiyon ma za mu nuna wani mutum wanda yake tashi sararin samaniya har ya zo ƙasashen Turawa, ya shigo a wani babban gari, town, yana gudu har aka sa jirgi masu saukan angulu guda biyu suna bin shi. Ba komai a hannun shi, amma can sai ka ga wani ƙaton abu kamar wani kinkime mai kamar wani katan na kaya, kawai sai jefa shi. In ya jefa kawai sai wuta ya tashi. To wani lokaci suna yin haka idan an tsokane su ko an kashe musu wani nasu ko an ji musu ko wani abu makamancin haka. Su ba su cika cutar da ɗan adam ba, amma idan ɗan adam ya musu wani abu to sukan yi wannan. Irin wannan ya faru lokacin Obama na mulki. Ya faru a America, sun zo suna ta abin nan zubo wuta daga sararin samaniya. To saboda haka wannan ba wani abin mamaki ba ne. Allah ya halittun shi, babu wanda ya san adadin halittan Allah sai shi. Kai dai abin da ka sani kawai ka tsaya nan inda ka tsaya ka sani. Zan baka labarin wani abu da ya faru lokacin ina FRCN. Mukan je mu yi recording bayan tunda kai ɗan jarida ne, ka san ayyukan jarida suna da yawa.
Haka.
To mukan je mu yi recording. To idan muka je recording nan, mukan je mu tattauna da ni da Ahmad Ajagurzo. Allah ya masa rasuwa, Allah ya fi masa. So sai wani mutum ya zo ya ce mai lalle yana da bukatan shi ma ya shiga wannan program a rinka yi da shi. Wannan program da muke yi ana ce mai Mai Gida Barka da Rana.
To, wai tsohon shiri.
Tsohon program ne.
Sosai.
Magana da nake ga ba over 30 years fa.
Tsohon shiri ne wai.
Yawwa. To da ya zo sai Ahmad Ajagunna ce masa, to ba damuwa, ya shigo mana mu yi. Sai muka zo muka fara program. To da aka ji aka gama program, sai ya ce wai yana son gani na. Farkon haɗuwar mu da shi kenan. Sai na ce to, sai muka taho ofis ɗinmu. Sai na ce to ni ina da wasu ayyukoki, za ka iya haƙurin gama ayyuka na? Ya ce a ba damuwa, ko ƙarfe ko awa nawa ne. Na gaggama ayyukokin da zan yi, sai muka zo sai muka zanna da shi. Shi ne yake bani labari, shi Bakatsina ne, sunan shi Abubakar, SSP ne na police. Shi ne ya ce alien suna zuwa suna ɗaukan shi, suna tafiya da shi ƙasashen Turawa su China da sauransu. Idan baka manta ba, a Liberty na taɓa ba da labari.
Ya ɗan shige mu.
Kuma a DI ma na bada. To shi kenan muka na ce to, sai muka shiga tattaunawa da shi. Sai muka koma kuma muna wani karatu na tattaunawan karatu na irin activities ɗin alien ni da shi. To amma abin da zai baka mamaki, ya aka yi bai magana da kowa ba sai ni?
Eh to, shi kila ko ya ga alamun cewa kai ma ɗan uwan shi ne.
To wannan shi ne, yana ofis yana aiki, sai su zo su ce masa yanzu za mu tafi ƙasan Turawa ne. Da kakin shi ba, matsayin shi na SSP. Kawai shi kenan, kafin ka ce kawai sun tafi ƙasan Turawa.
Amma akramakallah, bari in tambaye ka, akwai waɗansu malamai da suke ikirarin su ma kamar haka ɗin. Nan za ka gansu a nan kuma sai su ce maka sun je gari kaza, wanda yake in ba a jirgin sama ba, in a mota ne ko abin nan, tafiya ne na satittika ko watanni, amma kaga sun je sun dawo. Ban sani ko su ma kamar haka ɗin ne.
To su dai wannan alien technology ne da kuma yadda tsarin halitta na Allah. Amma akwai masu yin wasu abubuwa wanda yake na daban. A waɗansu kuma ba gaskiya ba ne. Amma dai wanda yake reality dai tabbatacce shi ne na alien ɗin. Wanda su Allah ya halicce su ne a haka ɗin. Kuma Allah ya ba su technology fiye da technology na Turawa.
Akramakallah, yanzu mun share kusan minti 17, ina ganin dole za mu dakata. Ba ma sai dai ban sani ba ko zama na gaba ɗin, kamar yadda ka san an daɗe ana bin mu bashin magana Annabi Daniel ɗin nan. To ban sani ko zama na gaba za mu tattauna a kai domin mutane su a ɗan waye musu.
To ai waɗanda suka yi tambaya, Sama'ila Mamu da Alhaji
Kullum suna tare da mu a cikin shirin. Kullum suna tare da mu. Yawwa. Tunda ai ba dan su kaɗai za a yi ba, dan al'umma ne.
Haka ne.
Yawwa. To masu kallo, za a yi haƙuri saboda yanayin lokaci, haka za mu dakata sai a shiri na gaba. Muna godiya ga masu subscribing ɗin channel ɗin Salinga TV da ke YouTube da kuma Facebook da kuma Instagram da WhatsApp da ainihin makamantansu, mun gode ƙwarai da gaske. Akwai 'yan group ɗin Kabawa mazauna Kaduna, gaskiya muna godiya gare ku, da kuma National Agenda, duka muna godiya gare ku. Da kuma ainihin wata ƙungiya da take ainihin Saudiya, su ma makalla Salinga TV ne, to mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya bar zumunci.